Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ban mamaki ta wani direban taksi da wata mata biloniya. Direban taksin ya kasance yana tare da iyalinsa, Allah ya masa rufin asiri, yana da 'ya'ya guda huɗu, maza biyu, mata biyu. Wata rana dare ɗaya kawai sai matar ta tayi ta ce ita sai ya sake ta. Yayi ta gaya masa dalili ta ki. Ya je kai ƙara gidan matarsa, ya ce to ku iyayenmu ne, matata gashi ta taɓa kawo ƙara na wajen ku? Suka ce a. Ya ce to gashi lokaci ɗaya ta zo ta ce sai na sake ta. Daga baya bayan su magana da yasu suka ce to gaskiya tunda ta ce ka sake ta, mu ma ba abin da za mu ce sai dai ka sake ta din. Ya ce shi ko ba zai saka ba. Suka kai shi kara kotu, alkali ya raba aure. Ya ce ya shiga damuwa, ya shiga ɗimuwa, ga 'ya'ya huɗu, ga har baya son fita. Wata rana da ya daure ya ɗau taksi ya fita domin neman abinci. Yana zuwa sai wata mata ta tsaye da shi a ƙofar wani shopping mall, ta sai kaya da yawa ta tara. Sai ta ce ka kai ni guri kaza. Suna tafiya sai matar take tambayarsa, kai kwa bawan Allah ya aka yi gashi kaza kaza, kana tafiya kana ta tunani, kar ka je ka kada mu. Sai ce ranke daɗe ki yi haƙuri, wallahi mata ta ce muna zaman lafiya kawai ta zo ta ce sai na sake ta. Na sake ta gashi yanzu ta je ta yi aure. Sai matar ta ce wa ta aura? Sai ta ce masa wani hamshakin mai kuɗi mai suna wane. Wannan matar da ya ɗauko kawai sai ta yi shiru. Sai ta ce to shikenan, bayan wata uku ka zo. Wata uku yana yi sai ya kira ta a waya, ya ce to wata uku ya cika. Ta ce to ka zo da waliyi da shaidu guda biyu. Yana zuwa da waliyi da shaidu guda biyu gidansu, sai tadda gida ne babban gida, hamshakan masu kuɗi ne. Ashe direban ta ne ya tafi anguwa bata jira shi ba, ta zo shopping mall domin ta yi shopping, shi yasa ta ɗauki taxi. Kawai aka ɗaura musu aure. Bayan an ɗaura musu aure sai take ba shi labari, ita wannan biloniyar kenan. Sai ta ce masa ai wannan mutumin da ka faɗa ka ce ya auri matarka mijina ne wanda muka rabu da shi. Ya ci amana ta, yana magana da wata a social media, ashe matarka ce. Ya hure mata kunne ta fito, yanzu ya aure ta. Ni kuma gashi mun rabu. Dama duk kuɗin da yake ji da shi kuɗina ne, kasuwancin da yake kai kasuwanci na ne. Yanzu na janye kuɗina, na janye kasuwanci na, yanzu yana nan abin da zai ci a bakinsa ya rasa. Allahu akbar. Matarsa ta ce sai ya sake ta don ta je ta auri mai kuɗi. Ya sake ta, ita kuma matar mai kuɗin ashe ita ce mai kuɗin, ta zo ta auri wannan talakan. Ya ce yanzu sai ya zama hamshakin mai kuɗi, ba abin da ya nema ya rasa. Ita kuma matar da ya sake ta ta je ta auri wancan mai kuɗin, rayuwa ta yi zafi, ya kasa riƙe ta, a ƙarshe ya sake ta. Allahu akbar. Allah ka raba mu da cin amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.